To fa, a halin yanzu ana can an fara taron naɗin sarautar mai martaba Sunusi Lamido Sunusi kamar da gani a gidan gwamnan jihar Kano. Amma fa sai dai kash, Federal High Court da ke Kano ta ba da umarni da cewa a dakatar da wannan naɗin. Da alamu dai fatali za a yi da wannan dokar, domin a halin yanzu gidan gwamnati ya cika maƙil da mutane daban-daban. Amma mai takardar kotun ta kunsa? Ku zo mu tattauna. Farko dai, Alhaji Aminu Babba Dan Agundi, wato sarkin dawaki, ne ya maka gwamnatin jihar Kano a kotu. Su kaɗai ba, har da su DSS ne, Speaker ne, Attorney General of the state da kuma sauransu. Kamar ta gani a number 3 aka ce, "An order of interim injunction of this honorable court suspending, not giving effect to, not implementing the operation of the Kano State da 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 har ƙarshe." Idan ba ku manta ba, sanda Baba Ganduje na wannan masarautu, sai da ya je kotu ya tabbatar da su. Amma kamar yadda na gaya muku dai, kotu ta ba da umarni da cewa kada a yi na wannan naɗi, sannan kuma kada a ruguje masarautu. Sannan ta saka 3 ga watan June for hearing of the fundamental rights application. Nufin a je a sanar da kotu dalili domin an maka sa ƙara. To, a ƙarshe dai ba za mu fasa addu'a Allah Subhanahu wataala ya tabbatar mana da alheri da abin da ya fi alheri da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano da kuma Najeriya, kai har Afirka ma baki ɗaya. Allah sa mu dace.